أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, muna roƙonsa Allah da ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje akwai waɗansu ‘yan bayanai da nake so na ɗan gabatar cikin ‘yan mintuna kaɗan. Akwai waɗansu bayanai da nake so in ɗan gabatar cikin ‘yan mintuna kaɗan. Jiya da kamar bayan isha'i na shiga feji na, da na shiga feji na sai na ga an yi posting ɗin bidiyon wani yaro. To kawai sai ne tsammanin Malam Anwar shi yayi wannan posting ɗin. To sai na ɗau waya na kiran Malam Anwar, wanda waɗanda suke bibiyan Malam Anwar jiya a live za ku ga ya ɗau waya ya ce an yi kiransa ne. To ni ne kiran Malam Anwar, sai na ce masa na ga bidiyon wani yaro a cikin peji. Sai na ce waye ya sa wannan bidiyon, kuma bai kamata a sa shi a cikin wannan fejin ba, musamman saboda feji ne wanda manyan malama suna bi. Akwai malaman mu manya wallahi suna bin wannan fejin, ma'abota ilimi, masu tarbiyya ta karatu. Shi yasa wani abin mukan kiyaye ko mukan nisance shi ba wai dan shakhsiyan mu ba, a'a, sai dan mutunta waɗanda suke bibiya. Ko da ƴan ɗariƙu in dai za su faɗi gaskiya, za su yi adalci, sun san abin da ke cikin fejin Alkanawi ƙadiyya ce ta karatu, babu rashin tarbiyya ko zage-zage ko ihu, babu a ciki. Ni haka na saba, kuma dukkanin wanda ke bibiya ta cikin da'awata ya san ni ba ɗan hayaniya ba ne, ya san ni ba ɗan hauragiya ba ne, ko da ɗan bida'a ne. Banni dai kawai in ɗauko littafi na buɗe na karanta, ni abin da na iya kenan. To wannan shi yasa manya masu hankali, masu dattako, masu ilimi suke bibiyar abubuwan da ake a cikin feji na. Wallahi akwai malama manya-manya wanda wa'insu ban isa in zama ɗalibi ba ma a gabansu, wallahi suna bibiya, wanda akwai ɗalibansu sama suke da ni, amma saboda jin daɗin yadda ake gudanar da abubuwa wallahi sukan bi. To kaga wani abun ko don mutunta su ko don kimanta su, musamman abu wanda bai shafi ilimi ba na jahilci ko hauka ko abu mai kama da haka, to bai kamata a ce ana sa shi cikin wannan feji ba. To ina kiran Malam Anwar sai ce min live yake yi a yanzu. Sai na ce akwai wani bidiyo, sai na ce amma zan goge shi, zan yi delete ɗinsa. Wani yaro ne aka sa ko bai iya karatun Qur'ani ba ne, ko ya ja yana ɓata karatun Qur'anin ko me akai, sai na cire. To abin da ya bani mamaki shi kuma ya bani takaici, da ya ce min yana live kafin na hau Isha FM kenan, kafin na hau Isha FM kenan na fara karatu, da ya ce min yana live, sai na shiga live ɗin nasa a cikin pejin kenan. Ina shiga sai na tarar da wata gaba ya danna wani yaro, wai yaron yana magana akan Malam Alƙasim Hotoro, wai wato ashe bayani yake yi akan Ƙadiyar da Mala Alƙasim Hotoro ya tattauna, sai na ji gabar da Mala Anwar ya danna yaron yana cewa ai Mala Alƙasim ai bai kawo hadisin ba. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yaron nan ɗalibin Dr. Idris ne, a gaban Dr. Idris yake kai wani zubin ma in yayi wani katobarar, dakta a wannan gurin zai ce ai na ji abin da kai kayi kaza dan na taɓa ji. To kaga ya kamata mu ji tsoron Allah. Eh, gaskiya tana da ɗaci amma dole mu faɗe ta. Haka yake da Dr. Idris a wajen yake, wato har ya kai Mala Alƙasim Hotoro za a turo jahili har ya zo ya danna shi wai ya masa raddi. To raddi yayi masa raddi akan me? Yayi masa raddi akan me da kuma yayi me Mala Alƙasim Hotoro? Yasa wallahi dakta ba kai wa ilimi adalci ba wallahi, kuma ba kai wa tafiyar sunna adalci ba wallahi. Shigo mata da waɗannan jahilan wallahi ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba wallahi. Gaskiya ɗaya ce da ka kinta sai ɓata. Shigo mata da irin waɗannan wawayen wallahi summa tallahi ba zai haifar wa da sunna ɗa mai ido ba wallahi. Shigo wa da sunna jahilai mahaukata cikinta suna sa kyamara suna zagin mutane ana goyon bayan su, wallahi ba zai haifar wa da sunna ɗa mai ido ba. Kuma abin ma takaici, Mala Alƙasim Hotoro wallahi yana daga cikin waɗanda suke kira na ta ƙasa idan zan yi magana akan dakta, ko idan na yi magana akan dakta ya kira na ta ƙasa ya yi mun magana, wallahi shine mutum na farko, shine mutum na farko. To gashi abin ya fara zuwa kansa. Wai Mala Alƙasim wai bai janyo hadisin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi abin ya fara zuwa kansa. Wato an lallata harkar ilimi. Shi abin da na fahimta Dr. Idris shine in dai zaka zo kai hauka, kai cin mutunci, kai zage-zage, ka zagi kowa, to kai nasa ne, haka kuke da shi. Duk qadiya in zaka zo ka tattauna ta karatu a nitsi, to shi baya tare da kai. In zaka ɗauko abubuwan da malama na baya suka faɗi ka zo ka maimaita shi akan qadiya, to shi baya tare da kai. Sai dai kai da kwakwalwarka. Dan shi ma ba ɗauko na baya yake yi ya zo ya karanta ya ce malam kaza ya ce, a'a, da kwakwalwarsa shi a yanzu nan yake sabunta wa'insu afkar nasa, ya haɗa kuma da cin mutunci. Gashi yanzu har ya fara haifarwa da sunna wawaye marasa hankali jahilai. Shi in dai zaka zo kai zage-zage to kai nasa ne, haka kuke. Kuma wannan ba tafiya bace ta karatu. Kuma duk malamin da ya san abin da yake yi karatu zai goyi bayan wannan haukan ba wallahi. Kuma duk ɗalibin da yake da kishin ilimi, ya san darajar ilimi, ya san wahalar ilimi, wallahi ba zai goyi bayan wannan tafiyar ba. Saboda ya san an cutar da abin da ya sha wahala a cikinsa. Harkar ilimi ta koma hauka da hauragiya da cin mutunci da hayaniya kawai. Wanda zai yi shine naku, wanda zai zo ya yi karatu tsantsa ba naku ba ne. Matuƙar ba zai zo ya janyo wane ya kafirta ko ya janyo wane ya zaga ko ya kaza ya cin mutunci, shikenan shi ba da awas sunna yake ba, baya kishin sunna kenan. Wannan tarbiyyar za a shigo wa sunna da ita. Wani ci gaba ake samu? Wallahi ba ci gaba. Shi yasa yanzu kwata-kwata in ka duba social media ba wai batun yan bid'a fa a yaƙe su yanzu ake ba fa. A'a, wa'insu qadiyoyi ne, wa'insu masail ne ijtihadiyya yanzu kawai ahli suna suka shagaltu ga kawukansu, suke zagin kawukansu. Ba wai batu ake akan yaƙar shirka ba fa yanzu fa. Kwata-kwata an sauka daga wannan layin. Kuma dakta duk shi ya haifar da wannan a cikin tafiyar sunna, wallahi shi ne. Yau in zaka sa kyamara ka ci mutunci kai zagi, to zai san yanda za a yi ƙulla alaƙa da kai. Saboda mutukar zaka zagi waɗanda yake da saɓani da su, to kai daidai kai, ko da jahili ne.
Ko da kai ɗin tantirin jahili ne, to kai ne kake yin daidai. Ka duba wannan clip ɗin da ne bayani shekaran jiya. Wai wancan yaro wanda yake Abuja ne ko Mina, wai dakta yake duban al'umma, yake duban ahli sunna, yake ce musu wai ijtihadi yayi, wai ijtihadi yayi. Kuma fa wai dakta shari'a fa ya karanta, amma wai ya dubi wancan tantirin jahilin, daman ijtihadi kowa ne yake yi. Shi abin da ya ɗauka ijtihadi wannan zage-zagen shine karatu a wajensa. In yaro zai zo ya ci mutuncin wane, ya zagi wancan, ya ce kaza, ya ce kaza, ya kafirta wa. Har yau ma da safe ina ji yana cewa wai alƙali na Zaria kafiri ne, alƙali na Zaria kafiri ne. Shi dai wannan yaron da dakta ya ce wai ijtihadi yayi. Masu hankali cikin ɗalibansa kuma ta ƙasa alamu sun nuna haka, suka tuntuɓe shi, suka yi masa tambihi, dakta ka barranta kanka daga wannan mutumin, ba ɗalibin ilimi ba ne. Ya fito kuma yana cewa shi kaza, har yanzu ai kaza yake nunawa yana tare da shi. Kuma na tabbata ne imani ɗalibansa ne na ƙasa waɗanda suke tare da shi, waɗanda suka san darajar ilimi, suka bibiyi dakta, suke yi masa tahaziri game da wannan yaron, suke nabbahar da shi game da wannan yaron. Kuma wallahi na yi imani akwai masu gaya masa daga cikin ɗaliban nasa, wallahi akwai su. Ji ne baya yi, su kuma ba za su iya rabuwa da shi ba, kila ta wani abu da suke amfana da shi na rayuwa daga gare shi. Kawai abin da ni na ɗauka kenan, wallahi suna gaya masa. Dan akwai ɗaya daga cikin yaransa da labari ya zo min sai da dakta yayi gaba da shi kan ya gaya masa wata gaskiya, sai da yayi gaba da shi ya kai wajen sati nawa bayi ko sallama yaron ya masa ko gaishe shi yayi baya amsawa, saboda kawai ya gaya masa gaskiya, saboda kawai ya ce abu kaza da kai ba daidai ba ne. To wa'annan ku ne malaman sunna da har za ku koyar da mu sunna, da har za ku koyar da mu ilimi, da har za ku koyar da mu tarbiyya, da har za ku nuna kuna kishin sunna da irin wa'annan halayyar. In mun ba ku shawara ba za ku karɓa ba, in mun gaya muku gaskiya ku yi fushi da mu, kila ku ci mutuncin mu. Lokacin da na fara wani bayani game da dakta, wallahi dan majalisin Dutsen Tanshi ne yayi kira na, wallahi ya ce Alkanawi wannan abin da kai mun ji daɗin sa, ya ce saboda mu nan kana kallon mu muna tare da dakta, amma duk cikin mu ba mai iya gaya masa. Ya janyo min waɗansu tsofaffi, ya ce in mun je mun same su abin da suke ce mana kun san halin dakta kaza, wallahi abin da ai ya ce mun kenan. Yace amma wannan nasihar da ka zo kai masa a fili mun ji daɗi, wallahi abin da ya faru kenan. Ke sa kawai ni nasiha ga waɗanda suke tare da shi, ɗaliban ilimi suke gaya masa gaskiyan nan, lallai ku ji tsoron Allah. Matuƙar ba zai ringa ɗauka ba, to ya kamata ku barranta kanku daga shi. Amma matuƙar kuna tare da shi yana turo ku kuna zage-zage, ko in an faɗi gaskiya a kansa ya turo ku ku zo ku ci mutuncin mutum, sannan ku bi shi ta ƙasa ku gaya masa ya ƙi ɗauka, to wallahi ba dan Allah ai kuke ba. Matuƙar za ku zamanto kuna tare da shi, in dan Allah za ka yi shine in mutum yayi ba daidai ba ka fito ka gaya masa, in ya ƙi to ka nuna fa baka tare da shi, kowa ya sani. Ko da a ce kaddara kana tare da shi a wa'insu wannan qadaya, aka zo wata gaba nuna wa duniya a nan gaba baka tare da shi, shine gaskiya. Amma ka duba yanzu wai yaron nan da Malam Anwar wai ya danna, wai shi yake wa Malam Alqasim Hotoro wai raddi, wai har yana cewa Malam Alqasim Hotoro wai bai janyo hadisin ba fa. A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun wallahi akwai takaici, wallahi akwai takaici. Kuma mu ba a yi mana adalci ba wallahi, ba a yi wa ilimi adalci ba wallahi, ba a yi wa tafiyar sunna adalci ba wallahi.
Wallahi kuma ba inda za a je. Wawa ne yake zaton cewa daidai ake yi, wawa ne yake tsammanin nasara ake samu. Mu so muke waɗanda ma wallahi ba sa cikin sunna su fahimci sunna, wallahi su zo mu tafi tare da su, burin mu kenan. Shi yasa zaka ga ba ma wannan ɗabi'a ta cin mutunci da zage-zage. Kuma ko da ƴan bid'an suna jin haushin mu, amma ba su isa su zo da wannan gaɓar ba. Saboda malaman mu na baya tun daga su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, in haka suka yi wallahi da tuni tarihin su ya ƙare ya bushe a duniya. Amma tattaunawa suka ringa ta ilimi, suka yi rubuce-rubuce, suka mutu suka bar littattafai. Yanzu da littattafan nasu ake yaƙi. In zage-zage suka yi, ya za a yi su rubuta zage-zage? Sai dai maƙiya su rubuta, su ce ai gashi lokaci kaza sun yi zagi, amma su su ɗau alƙalami su rubuta zage-zage ba zai yiwu ba. Amma ka duba nasarar da suka samu, irin su Muhammad bin Abdul Wahhab, littattafai suka tsaya suka yi, suka karantar da aƙida, ba zage-zage suka yi ba. Inda zage-zage suka yi da ba mu samu littattafan su mun karanta ba. Amma kawai a mayar da ɗabi'ar sunna cin mutunci da zage-zage da jahilci. Kowane wawa jahili in zai fito ya zagi mutane da kana tare da shi. Dukkanin mutum da zai fito ya tattauna ƙabiya ta ilimi sai ka turo yara sun ci mutuncinsa, sai ka turo wawaye sun ci mutuncinsa, sai ka turo jahilai sun ci mutuncinsa. Malam Alƙasim Hotoro a tafiyar sunna in dai da kunya, in dai an san abin da ake yi, ya kamata a turo wannan yaron ya zo ya masa wannan ai rashin mutuncin dan Allah. A harka na ilimi daidai ne. Ni yanda ni ka ganni nan ko ba na ɓoye-ɓoye, ba na munafunci. So da yawa dakta ta ƙarƙashin ƙasa ko ɗalibanka ko waɗansu su kanka suke yi, wallahi daga kun haɗu da su, daga kun yi waya da su, za su ce kayi kaza, ba sa tare da kai, amma ba za su iya fitowa su gaya ma ba sa tare da kai ba. Saboda yanzu ka ci mutuncin su, yanzu ka yi gaba da su, yanzu ka daina kula su, yanzu ka kore su, haka kake. To ni ka san ni tun zamana da kai, in na ga kayi ba daidai ba ta ƙasa zan tuntuɓe ka in ce kaza ba daidai ba ne, ka san ine ma. Haka kuma in na ga ka ki gyarawa ko na fahimci yanda kake, to dole in kai ba daidai ba in fito in ce ba daidai kai ba. Shi yasa wallahi dakta ka ji tsoron Allah, dole mu gaya ma gaskiya, wallahi ka ji tsoron Allah. Wannan abin da kake ba adalci ba ne wa tafiyar sunna. Duk wani wawa jahili wanda bai yi karatu ba, in dai ya iya cin mutunci da zagi, kai a wajenka shine mutum, kai a wajenka shine mai kishin sunna, kai a wajenka shine malami, kai a wajenka shi yake ijtihadi. In dai ya iya cin mutunci da zage-zage. Duba wannan bin Muhammad din, ko khutbatul haja bai fa iya ba fa, khutbatul haja wannan bai iya ba, amma dakta yi dubi al'umma ya ce wai ijtihadi yayi. Ka dubi wannan wanda yake Libya ɗin nan, tantirin jahili, amma dakta ya nuna shine malami. Allah ya ji kan malam Albani, ya ce ko fahimtar sunna kai kuskure ne a tafiyar sunna a baka minbari a ce wai ka koyar, kuskure ne. Me zaka koyar? Saboda kana da wani datti sai ka je an wanke ma shi. Amma dakta ya ƙoƙari ya kakaba wa yaron nan fahimtar sunna. Sannan gurin waye je ya karatu har a yanzu, gurin waye je ya karatu, waye malamin sa? Babu. Amma tunda ya iya zage-zage, ya iya cin mutunci, to a wajen dakta malami ne, shehi ne ma. Ka duba ka gani duk wani wawa kai a ɓangaren ka yake. Yanzu ka ɗauka ƙadiyar Afakalla, duk abin da Afakalla yake waye koya masa? Ai dakta kai ka koya masa wallahi. Duk abin da Afakalla yake tarbiyyar dakta yake aiwatarwa wallahi. Sai dai mai shi in yake faɗin gaskiya. Yanzu Afakalla nasara ne wa tafiyar sunna. Waye kuma ya koya masa? Kai ne a wajenka ya koyi wannan tarbiyyar. Ai haka ne dama. Kaga tun daga nan ya kamata a sa hankali a san cewa ba kyakkyawan abu ake yi ba, saboda baya haifar da ƴaƴaye masu hankali, ba tarbiyya ake ba.
Ba magana sunna ake ba, ba magana ilimi ake ba, saboda waɗanda suke fita ta wannan makarantar barna suke wa sunna. Gashi yanzu wani har yanzu barna yake wa sunna, kuma ta nan mimbarinka ya fita, ɗalibinka ne, tarbiyyarka ne, kai ka ɗora shi a kai. Daga an zo an faɗi gaskiya sai ka ji wani ya biyo ka ta waya ya nema haka. Yanzu jiya jiya ɗin nan akwai wanda ya turo min da saƙo. Wallahi ban san Malam Anwar ya hau live ba, amma sai gashi ya turo min da saƙo wai na turo Malam Anwar. Kaga bai kamata ba. Yasa wallahi wannan ba adalci kake wa sunna ba dakta, ka ji tsoron Allah wallahi. In zaka gyara ka gyara kamar yadda qadiya ta karatu. Mu ba mu ce wai ko kada ko a ce ka aiwa wani raddi ba ko kaza. Allah ya ji kan Dr. Abubakar Birnin Kudu, ba da ban ya rasu ba, ya ce raddi wajibi ne, ya ce dole ne ai raddi saboda shine addinin zai tsaya. Amma irin su Dr. Abubakar Birnin Kudu kaji suna zage-zage. Na rantse da zatin Allah duk ɗalibin ilimi irin su wannan sun fiye masa dakta su dubu. Duk ɗalibin ilimi da ya san kimar ilimi, sai dai wawa ko wanda bai fahimci ma tafiyar sunna ba, bai san inda ta dosa ba. Amma duk ɗalibin ilimi, malamin nan Dr. Abubakar Birnin Kudu, duk inda yake karantar da littattafai yake, kuma ba a isa a ce baya yin raddi ga 'yan bid'a ba. Amma kaji yana zage-zage irin su Dr. Sani, wanda saboda kawai su wawaitar da hankalin wawaye, dakta sai ya ringa nuna kamar wai wani kabilanci nake nunawa dan ɗan Kano ne, dan ɗan Kano ne, wanda kuma kwata-kwata babu wannan alaƙar mu a tattar da mu. Mu dai ɗaliban ilimi ne. Duk mutumin da zai zo ya zuba ilimi, ya kwarara ilimi, ya magana ilimi, wallahi muna tare da shi. In kuma ka ji haka ko a'a kaga wani kusancinsa tare da mu, to kila gari ɗaya ne ya haɗa mu, ba mu da nisa da shi. To wannan kila alaƙar Malam Habibu Gusau ɗan garinmu ne, ɗan garinmu ne, amma haka muke tare da shi saboda me? Bayani yake na karatu, ba zage-zage yake ba, ba cin mutunci yake ba. Kuma wallahi wannan sun fi irin su dakta amfanar da sunna, sun fi irin su dakta fahimtar da jama'a sunna. Wallahi in kaga wani ya fahimci sunna ta zage-zage, to daman ba shi da tarbiyya, mu ba irin su muke nema ba. In kaga wani ya fahimci sunna ta cin mutunci, to mu ba irin su muke nema ba. Mu sunna muna buƙatar nutsatsu ne, muna buƙatar masu hankali ne, muna buƙatar masu duba karatu ne, su auna su ga dalilai. Mu wannan muke mu da buƙata, amma ba 'yan hauragiya ba, ba 'yan cin mutunci ba, ba mu da buƙatar wa'annan mu. Dan daidai gwargwado mun yi karatu, mun san wahalarsa. Shi yasa in kaga wani malami muna tare da shi, to muhimmancin da ya bawa karatu ne mu. In kuma kaga ba ma tare da kai, to ihun da hayaniya da shirme da zage-zage da kake ne ba ma tare da kai. Kuma mu ba ma munafunci, kamar yanda ɗalibanka suke munafuntar ka ta ƙasa, su zage ka, su soke ka, amma ba za su iya bayyanawa ba, kuma ba za su iya gaya ma ba, amma ta ƙasa suka yi, sun gaya mana, sun gaya wa ƴan mu. To mu ba ma haka, ba ma munafunci, dole ne mu faɗa. Ni ka ganni yanda aka ganni, shi yasa duk cikin waɗanda suke Kano zaka ga da wuya sun sa kyamara a kanka, dakta sun yi bayani a kanka. To duk da kake kallo ba sa tare da kai, amma ba za su iya jara'a su fito su faɗi ba ne, kuma ta ƙasa za su soke ka, ba za su iya fitowa su faɗi ba ne. Amma ni bana munafunci, bana ɓoye-ɓoye. Abin da na san cewa shine daidai, wallahi zan faɗe shi. Tsaya ma ka ji in faɗi wani abu wanda ban so in kawo shi ba. Ka san a tafiyar nan akwai waɗanda suke taimakawa in su bayin Allah, ba fa ni suke taimakawa ba, sila ne ni, amma saboda haka suke da dakta, amma sanadiyar haka sun daina taimakawa ƴancan bayin Allah ɗin.